Jama'a, gaskiya a gaskiya Netanyahu ya sheƙe. Gaskiya ina da ainihin cewa 70% Netanyahu ya sheƙe. Bari ku je dalilin da ya sa na ce muku Netanyahu ya sheƙe. Tun lokacin da yaƙi yana ƙarfin nan, na ba ku labarin yadda labarin sheƙuwar Netanyahu ta kasance. To har yanzu ina nan akan bakaina. Har yanzu abubuwan da nake analysis a kansu, na kai kurin abun ne baya making sense ne kwata-kwata. Wai a ce Netanyahu tun da aka fara yaƙin nan a Gabas ta Tsakiya bai taɓa fita ba official trip wanda ya saba yi. Shine abu kaɗan America, shine abu kaɗan America. Babu ƙasar da mayance yake zuwa akai-akai kamar America, kamar irin su Germany ko kamar irin su kai, musamman ma dai America ɗin ne. To ga baki ɗaya tun da aka fara yaƙin nan, tun 8 ga watan March da na taɓa kawo muku wani rahoto, nake ce muku Netanyahu ya sheƙe, na ce muku ga yadda ya sheƙe, na bada labari, dogon labari, kuma bidiyon nan gaskiya an kalle shi da yawa sosai. To tun wannan lokacin ai da na bada labarin haka abin yake, ba abin da ya canja. Yanzu matsalar da ake ciki, Netanyahu baya zuwa ko ina, sai dai a yi mana bidiyo, gashi nan ya je ya ga sojojin shi, gashi nan a wajen yaƙi, sai ɓaci an gama yaƙi, gashi da sojojin sa yana ba su lecture, ko kuma gashi nan wani irin mai mukami daga Amurka ko daga ƙasashen da suke da ƙawance sosai tsakaninsu Netanyahu ya miƙa masa ziyara. Amma har yanzu babu wani shugaban ƙasa ko wani prime minister daga sassan duniya wanda aka yarda da shi, musamman irin su kamar Narendra Modi, Prime Minister India, har yanzu bai ƙara shiga Isra'il ba, kuma ya ci a ce ya shiga. Akwai kwanaki ma Secretary of Defense, ko ce Secretary of War, Peter Hegseth, ya yi planning din zai tafi Isra'il su gana da Netanyahu, ƙarshe cancel ɗin trip ɗin gabaki ɗaya. Haka zalika Marco Rubio, sakataren Amurka, shi ma ya yi planning ɗin zai zo Isra'il, shi ma ya yi cancel ɗin zuwansa. To me ke wakana? JD Vance bai je Isra'il ba, mataimakin shugaban ƙasa, wanda a ka'ida a lokacin da ake tattaunawa ɗin nan na tsagaita wuta farko farkon nan, ya ci a ce ma je sun gana da shi, bai je ba. Kuma har yanzu babu wani babba daga sassan duniya yau gashi nan a ce ya mika ziyara, gashi nan sun haɗu da Netanyahu. Ka gaya mu in kai ka samu labarin wannan. Za ga abin ne ka tsaya kai tunani cewa gaskiya wannan Netanyahu da yake nuna mana ko AI ne ko kuma jabi ne, saboda akwai abin da suke lissafi a kansa yanzu haka. Irin so suke gabaki ɗin yaƙin ya mace gabaki ɗaya, tunda kwanaki an fito an ce mana Netanyahu yana da kansa. Ba na ga na zo na kawo muku labari an ce yana da kansa, ai an sami shi da prostate cancer, amma curing ɗinta yanzu haka yadda ake magana. To it means kun ga a hankali za a zo da wani labarin, ba za a ce mana a Iran ce ta sheke shi ba, sai dai kuma a ce ai larura ce ta sheke shi. Kun gane? Tunda a lokacin da al'umma suke, in za ku tuna lokacin da ake ta magana akan cewa Netanyahu ya sheke, za ku ga nan da nan yan propaganda manya-manya daga Amurka suka fara zuwa Isra'il, suna ƙoƙarin a daka dinga haɗa videos na AI, muka dinga exposing ɗinsu muna nuna muku. Daga ƙarshe dai suka san yadda suka yi suka rarrafa rufa wannan magana ta mutu ga baki ɗaya. Ci kake ba ƙara magana ba, duk wasu manyan gidan jaridu ma suka daina wannan magana, tunda zaka san cewa akwai ko wani barazana da ake ko wani abu haka, magana ta lafa ga baki ɗaya. Amma yanzu abubuwa ne da nake ta kalla sai ke ganin kai, gaskiya gayan nan yana lahira, ya sheƙi ga baki ɗayan shi. Gaskiya magana cika kai ma ka tsaya ka tambayi kanka, yaushe rabon da Netanyahu ya fito ƙasar waje? Yaushe rabon da aka masa ziyara, wani mai ƙarfi a jiya ya shi ka masa ziyara? Babu ko ɗaya.
Ministan kuɗin a Isra'ila, wato Bezalel Smotrich, ya ce Isra'ila ba su da niyyar shiga wannan sabon yaƙin da ke faruwa tsakanin Amerika da Iran. A cewarsa, rikicin da ke tsakanin Amurka da Iran tare da matsin tattalin arziki da ake ci gaba da kakkaɓawa Tehran yana amfanar Isra'ila, don haka ba sa ganin akwai buƙatar shiga wannan yaƙin kai tsaye.
Mu yi magana akan wannan B2 Bomber Spirit ɗin da kuke ganin sa. Wannan bomb ɗin da kuke ganin sa shi ake kira da bunker buster kenan. Wannan bunker buster ɗin da kuke ganin sa ba ƙaramin hatsari ba ne da kuke ganin sa, wanda ƙasar America ne kawai ta mallaka wannan bunker buster ɗin kenan, wanda duk bunker buster guda ɗaya ana saida shi dala miliyan 3, dala miliyan 3 duk ƙwara ɗaya kenan. Wanda a duk duniya ba wani jirgi da ya isa ya ɗauki wannan bunker buster ɗin sai wannan B2 Bomber Spirit ɗin kenan. Shi kaɗai ne zai iya ɗaukan wannan bunker buster ɗin kenan ya kai sa duk inda sojojin ƙasar America suke buƙatan bunker buster ɗin kenan. Inda suke so su je su yi bombing, nan ake ɗaukan wannan abun a je a kai shi direct. Kuma wannan B2 Bomber Spirit ɗin shi kaɗai ne zai iya ɗaukan wannan bomb, kuma shi ma ƙwara biyu kawai yake iya ɗauka a lokaci ɗaya.
Ba zai iya ɗaukan fiye da ƙwara biyu saboda nauyinsa. Duk wannan bom ɗin da kuke ganin su guda ɗaya yana da nauyin kusan 200 pound a nauyinsa kenan, saboda tsabagen nauyin da yake da shi kenan. So sannan kuma bayan nan gurin kuma, inda kuma yake tafiya a ƙasa, nisansa kenan, inda idan an sake sa zai yi tafiyan kusan 200 feet a ƙasa, ƙarƙashin ƙasa kenan. Bayan ya je ƙarƙashin ƙasa, kafin sai ya fashe. A wani lokacin zai fasa dukkan abin da yake wannan ƙarƙashin ƙasa ɗin kenan. Tun daga lokacin da ya je ƙarƙashi, ya san ƙarshen tafiyansa ya zo, a lokacin zai fashe. Amma daga lokacin da aka sake sa, zai ci gaba da tafiya ƙasa ne kawai, yana da kan ƙasa, sai ya je ƙarshe 200 feet kafin sai ya fashe a wurin. To dukkan wani abu da aka ɓoye a wurin nan zai lalata sa. Da shi ƙasar America ta yi amfani a lokacin da take so ta lalata wurin nukiliya ɗin ƙasar Iran kenan, ba ta san cewa Iran ta riga ta kwashe nukiliyan ta a nan wurin ba. Inda Iran ta je ta maida wannan nuclear plant ɗinta a wani wuri, da yake Iran ta san cewa ƙasar America tana da wannan bomb ɗin, shi yasa Iran da yake tana da shegen hatsabibin wayo, sai Iran ta ce, "Habawa, ai mun san kuna da bunker buster, za ku iya amfani da bunker buster ɗin ku je ku fasa mana inda nuclear power plant ɗin mu yake. To amma mun sanya za mu yi da ku." Iran da ta tashi sai ta je ta gina wurin nuclear ɗinta a ƙarƙashin dutse, ƙarƙashin dutse, kuma ta san ƙarshen ƙarshen nisan wannan bomb ɗin kenan sai dai je 200 feet. Da Iran ta tashi gina wannan wurin nuclear plant ɗinta, da ta tashi sai ta je ta gina shi a 270 feet. Kuma shi kuma bomb ɗin ƙasar America iya ƙarshen gudunsa inda zai iya tsayawa 200 feet ne. Ita kuma Iran nata 270 feet. Kun ga kenan bomb ɗin nan ba zai taɓa zuwa inda Iran take kera nuclear ɗinta ba, ba zai taɓa zuwa wannan wurin ba, sakamakon wancan 200 feet, wannan kuma 270 feet. Kuma banda wannan gurin, Iran bata tashi ta gina wannan wurin nuclear ɗin nata a cikin ƙasa ba haka nan wurin yashi ko wani, a'a, a ƙarƙashin dutse ta gina shi, wanda wannan bunker buster ɗin kafin ya fasa dutsunan na har ya je ƙasa ya je ya samu wannan abin ba zai yi ba. Shi yasa da Iran ta fito ta ce duk duniya babu wata ƙasa da take da bomb ɗin da za ta iya fasa wannan wurin. Duk duniya ba wata ƙasa da take da wannan bomb ɗin da zai iya zuwa wannan wurin nuclear plant ɗinta, babu shi a duniya, wanda dama America ne kawai take da shi, kuma iyakacin nisan tafiyar na America kenan. Shi yasa ga America ta riƙe wuta tana ta kira a zo a yi sulhu, a zo a yi sulhu, a dawo kan teburin sulhu, a dawo kan teburin sulhu. Ba ta da wani option da ya wuce wannan, ta kira a zo a zauna a sulhu. Ƙarshen makamin da take da shi take ganin za ta iya razana Iran domin ta yi ta lalata wannan abin, yanda Iran ta gina nata din ya fi na ƙasar America, inda haka ta riga ta sha gaban America a wannan wurin, ba za ta iya ba. Shi yasa nake muku tunanin Iran fa ba yau ba ne, ba gobe ba ne, a'a, tunanin Iran shekara 50 ne. Idan Iran za ta iya bypassing in technology din ƙasar America, to ku gaya mun ta ya za America ta samu nasara akan ƙasar Iran? Ta yi bypassing in technology ɗinta. America tana tunanin 200 feet, ita kuma Iran ta je ta yi 270 feet. Ku gaya mun ya America ta samu nasara akan ƙasar Iran? Har abada.